Salamu alaikum 'yan Nijar gaba ke ɗaya. Da Allah ina so in ganar da wasu sauran mutane wanda na ga suna yi wani zage-zage. Saboda Allah, wannan zage-zage ba aikin namiji ba ne ba. Kenan ina son ku sani, duk wanda bai sani ba ina son ya sani me ce masala mu abinda mun ka yi magana a kan shi. Wannan magana gaskiya ce, muna akan gaskiyanmu kuma ba za mu daina ba. Kun ji ko? Kuma maganan ma ai ba talakawa muka ma ita ba. Iko muka ma wannan magana, ba talakawa ba. Kenan bai kamata ba a ce ni ka gane ne ina da uwanka, na shi shiyo na taso na yi ma ikon mu magana. Sai ka taso kana yi wani zage-zage, bai kamata ba. Duk abin da za a yi, iko wannan zai yi shi, ba kai ba, saboda iko aka ma magana, ba kai ba. Mu maganan mu mun ma iko shi, ba kai ba. Ka gane ko? Kenan bai kamata ba muna yan uwanka, kai wanga bawan Allah ba su bar mai wannan. Kai masu gidanka na Yamai ba su baka na kwafto ko? To bari in kira Mohammed in ce mai ya saya maka kwafto, ya baka kuɗin kwafto wata guda. Sa'an nan har TikTok ma sai ka bar shi. Kuma ka taso kana zage mana wata yar uwanka da uwanmu, wata buzuwa wadda ta taso ta yi magana wagga, kuma kana ce mata karuwa, kana ce mata menene. Karuwai ka san inda suke, karuwai ka san su.
Mu a aƙidar mu ta Tijjanawa, aƙidar mu ta Faila, idan mutum ya fito ya zage Sheikh Ahmad Tijjani, to ko da ya rasu ba za mu ce masa Allah ya gafarta masa ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. In ji wani malami, na ga wani malami yana fitowa yana maganan cewa a matsayin su na Tijjanawa 'yan Faila, idan mutum ya taɓa fitowa ya zage Sheikh Ahmad Tijjani, ko da ya rasu ba za su ce Allah ya gafarta masa ba, sai dai su ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Babu abin da ya tayar min hankali da ya wuce wannan abu. Ni ba Tijjani ne, amma ita Tijjaniya daban ce, Faila ma daban ce. Abin da nake so in gane, ni a irin Tijjaniya da na sani dai ba irin wannan tafiyar take ba. Maganar gaskiya kenan. Mutum ko da a ce ya maka sharri, addinin Musulunci ya koya mana cewa mu saka mishi da alkhairi. Khulqul hasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana wannan. Za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai za su jefe su ce mishi komai, amma yana miyar musu da alkhairi. Ko babu komai, irin mutuwa ta Dr. Idris Abdul Aziz irin mutuwa ce wanda ana cewa mutum ya dace. Irin mutuwan Sheikh Jafar ita ma daren Juma'a, ran Juma'a. Irin mutuwan Albani Zaria haka zalika. So mu babu abin da zamu ce, mu ba mu san ƙarshen mu ba, baka san ƙarshen ka ba. Kuma aqida ta rufe wa mutane ido har tana cire mutane daga musulunci. Dan duk wanda kuka ga ya furta wannan kalmar, wani ma ya fita daga cikin musulunci ma bai ma san ya fita daga cikin musulunci ba, saboda wani yana ganin cewa aqidarsa ita ce addinin musulunci, bayan Allah cikin Alqur'ani na cewa inna ad-dina inda Allahil Islam. Babu Izala, babu Tijjaniya. Mu wannan duk masallacin da ya kama mu za mu yi sallah, duk inda muke za mu yi sallah. Kawai innamal a'malu binniyat. Allah yana ganin zuciya ne, kuma niyyar da take cikin zuciyarka ita ce komai. Allah sa mu dace, Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya cire mana kiyayyar junanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
In kuma ba su tashi daga mafarki ba, to su tabbata jirgin nan dai da ake faɗa na Kwankwasiya zai tashi ba su. Kano ta Kwankwasa ce. Jagora shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, muna gode mishi ƙwarai da gaske saboda haɗa kan 'yan Kwankwasiya da 'yan Najeriya da yake ƙoƙarin yi, insha Allah. Wannan dandalin Kwankwasiya kowa ya san shi ne ya assasa shi. Yau shekaru 7 kenan cif cif tun da muka fara wannan dandali ba mu taɓa tsaya.